Sannan wani abu da jama'a da basu sani ba game da wannan rikicin da ake ta cece kuce tsakanin wannan juyin mulki. Rikici ba na juyin mulki ba ne a yanzu, ya koma tsakanin France ne da dukiyar da take haƙa a cikin Nijar. Kowa ya sani dai a kwanakin baya, ko in ce a shekarun baya, France ta liƙe kamfanin Cominak wanda take tatsa uranium a cikin shi. Sannan kuma can dama tana adawa da Imouraren, sannan kuma ga Somaïr, sannan ga Sonichar, duka ita ce take tona a wannan wajen. Sannan kun ɗauki inda ake tona zinariya na Nijar ma, Samira, nan ma France tana cin gajiyar shi. To duka yanzu hankalin France ba wai akan uranium bane ko kan mai, hankalin ta kacokan ya koma ne akan ɗaukan zinaren Nijar. Ya ne za a yi ta zama ta farko ko ta biyu ko ta uku a cikin masu aji zinari a duniya? In kuna tune, France tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ajiye zinariya a duniya, wanda take ajewa ta kai kimanin kusan ton 2,436. A France babu zinariya, a France babu uranium, a France babu mai, a France babu abubuwa da yawa, calcaire ne, abubuwa da yawa wanda ake amfani da su. Hatta dutse a nan Afirka ake ɗauka ta tahi da shi. To in kuka yi lissafi, wannan abin ta ga zai taɓa mata wannan tattalin arzikin nata ko kuma gurinta ko mafalkinta da take so ta cika akan jamhuriyar Nijar.